Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. In ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa, ko idan ka mata magana ta WhatsApp ma sai ta share ka. To kai kuma kana son ta amma kuma ita tana nuna ma ba ta wani son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka faɗa muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah kana son budurwar nan taka ne da aure, aurenta za ka yi. Ka tabbata tsakaninka da har ga Allah son aure kake mata, aurenta za ka yi. Amma kuma ita sai take nuna ma ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. In ka kira ta a waya ma sai ta ga dama take ɗauka. In ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ga dama take zuwa. Ko idan ka mata magana ta WhatsApp ma sai ta ga dama take kula ka. To kai kuma kana son ta amma kuma ita tana nuna ma ba ta son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Ko kuma kai ne namiji saurayi kana soyayya da budurwarka, kana son ta tana son ka, kuna soyayya lafiya lafiya. Lokaci ɗaya kawai sai ta juya ma baya. Ka yi, ka yi ku daidaita amma ta ƙi. To in har kana so ku daidaita kai da ita, ka yi wannan sirrin. Ko kuma kai ne saurayi kana soyayya da budurwarka sai wani wanda ya fi ka kuɗi ya zo ya nuna yana son ta sai ta karkata kan wancan. To in har kana so ta dawo gare ka, ka yi amfani da wannan sirrin. Wannan sirri ne na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah, sai dai in namiji saurayi ba ka yi shi ba. Amma dukkan namiji saurayi in dai ka yi wannan sirrin akan budurwarka, to za ka sha mamaki. Za ka ga yadda budurwar nan taka za ta so ka, za ka ga yadda za ta riƙa nuna maka soyayya da ƙauna in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla. Yauwa, ana yin sa ne. Shi wannan sirrin ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla. Da asuba za a yi, da azahar za a yi, da la'asar za a yi, da magariba za a yi, da isha za a yi. Yauwa, da an yi assalatu sai ka tafi masallaci. Da an kira azahar sai ka tafi masallaci, da an kira la'asar sai ka tafi masallaci, da an kira magariba sai ka tafi masallaci, da an kira isha sai ka tafi masallaci. Kuma da asuba ake farawa. Idan ka zo masallaci da asuba an yi sallah da kai a cikin jam'i, bayan an idar da sallah.
To sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. Sai ka ɗaga hannayenka sama, sai ka faɗi "Ya Rab, Ya Rab" sau uku. Bayan ka faɗa, to sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wurdi Ya Allahu Ya Wadudu, Ya Allahu Ya Wadudu." Da niyyar Allah budurwata wance, sai ka faɗi sunan budurwar taka. Da niyyar Allah ya mallaka maka ita, Allah ya janyo maka hankalinta kanka, Allah ya janyo maka ra'ayinta zuwa gare ka, Allah ya jefa sanka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sanka da ƙaunarka. To sai ka yi wuridin Ya Allahu Ya Wadudu 1111 da asuba, da azahar ma 1111, da la'asar ma 1111, da magariba ma 1111, da isha ma 1111. To haka za ka yi shi kullum tsawon kwana 9, amma fa ba a fashi. Kuma duk bayan sallan farilla ake yin sa. Da an yi assalatu sai ka tafi masallaci, da an kira azahar sai ka tafi masallaci, da an kira la'asar sai ka tafi masallaci, da an kira magariba sai ka tafi masallaci, da an kira isha sai ka tafi masallaci. Kuma za ka yi wuridin sa ne 1111 duk bayan sallan farilla tsawon kwana 9. A rana ta 10 za ka samo kaji guda uku manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka raba wa almajirai sadakar wannan nama. Wannan sirri in dai ka yi shi akan budurwarka, za ka ga yadda za ka janyo hankalinta kanka, za ka ga yadda za ta riƙa nuna maka soyayya da ƙauna. Wannan sirri in dai ka yi shi akan budurwarka, to sai dai maganar aure da yardar Allah.